Ɗauri.
Amma kwamanda, wasu fana ganin ba fa wannan shine mafita ba. Adalci a tsakanin gwamnoni shine mafi a'ala, tunda a lokacin baya, lokacin da tsohon gwamnan jihar Kaduna yana gwamnan jihar, ya gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Jam'iyyarsa ta APC bata ci wasu ƙananan hukumomi a jihar ba, kuma a ƙarƙashin irin wannan hukumar ta zaɓe ta jiha ya aiwatar da irin wannan.
Malam Nasiru El Rufai kenan. To ai yana da kishin al'ummarsa, kuma mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mai kishin jihar Kaduna. Tunda aka fara jihar Kaduna ba a taɓa mutumin mai kishi irin Malam Nasiru El Rufai ba. Na farko ina da aiki, sannan jarumi ne, baya tsoron kowa akan gaskiya. Kuɗin banza ake ba wasu mutane, suna nan suna zaune dillalan dakali, wasu sun yi ritaya. Ya zo ya gani ya ce bai yadda ba. Kuɗi ne na al'umma, don haka ai wa al'umma aiki da shi. Kaga yana shan bamban da wannan gallafirin gwamnan na yanzu na Kaduna. Wannan ike bai san komai ba, bai iya komai ba, kuma bai koyi komai ba, kuma ba zai yi komai ba. Duk wani abin kirki da ka sani, gwamnan Kaduna Uba Sani ba za ka gan shi a tare da shi ba.
Shi fa ya fito da shi, Nasiru El-Rufai.
To ai da ya fito da shi sai ya zama cinnaka, shi kuma bai san na gida ba. Mai gidan nasa sai gashi ina haƙa masa ramin shari. Shekara ɗaya da mulki, wai shi dole ina so sai ya zama watan hero irin wa inda Malam Nasiru ya zama. Ba tausayinsu ɗaya ba, ba gogewarsu a siyasa ɗaya ba, sannan kuma ba son jama'arsu ɗaya ba, ba kishin al'ummarsu ɗaya ba, kishin jiharsu ɗaya ba. Uba Sani ba shi da kishin al'ummarsa, ba shi da kishin jiha, ba shi da kishin komai, ko kishin addini ba shi da shi. To don haka kaga ka zo ka ce za ka haɗa Malam Nasiru da sauran gwamnoni, ina da wahalar gaske. Shi yasa yanzu misali da yake maka, Uba Sani yau duk gwamnatinsa ya cika ta da ƴan uwansa da surukansa da ƙannansa, yau su suke juya yanda suke so.
Ba su ya fi sani ba, watakila za su fi taimaka masa wajen
Mai isa ba su taimake shi ba wajen zaɓe? Kai ba dan Malam Nasiru Rufa'i ba, wallahi tallahi Uba Sani bai isa ici zaɓen Kaduna ba, saboda mutane ne wayu. Amma saboda mutuntakan Malam Nasiru, jarumtakan Malam Nasiru, yasa i zama sanata. Dole ne wannan sai an faɗa. Sannan isa i zama gwamna, dole ne wannan sai an faɗa. Dole ka ce da mijin iya baba. Amma daga ƙarshe ya zo i zama butulu mai saka alheri da sharri. Haka Uba Sani i zama. Kuma ina zuwa tukuna.
Wajen kai shi gaci a gwamnan da kake cewa ba dan shi ba, da ba ma zai ci gwamnan ba.
Saboda abin da yasa, aikin da yi a Kaduna a zahirance da kuma al'umma talakawa da iwa aiki. Yanzu kake faɗin cewa local government da tasa da ba tasa ba, duk sai da i ba su yanci, ake tura musu kuɗin su dare zuwa account ɗin. To wannan adalcin isa ta sa talakawa suka zo suka zaɓi Uba Sani. Kaga kenan saboda Malam Nasiru aka zaɓi Uba Sani. Amma ba dan haka ba, mai abin sha'awa a wajen Uba Sani? Ba siyasa iya ba, ba shi da ma'amala, mutum ne mai girman kai, mutum ne wanda yake ganin ya isa, ba wanda sai isa sai shi. Yanzu suna nan sun ziga shi, sun ɓallo masa ruwa, kuma da suka ɓallo masa ruwan, wallahi sai ya sha kansa. Time ɗaya zai yi. Da ma a ce mutane za a ji ra'ayinsu a Kaduna, wallahi ba zai gama wannan time ɗin ba, za a cire shi saboda rashin muhimmancinsa a Kaduna, saboda son zuciyarsa. Ka ɗebi surukanka, ka ɗebi 'ya'yanka, ka ɗebi 'yan uwanka, sannan ka zo ka ɗauki ƙannanka, yau su suke kula da gwamnatin. Sannan akwai mutum ɗaya ana ce masa kafi gwamna, shine annoba a ciki, shi yake ziga shi, ya zama kamar shine watan gwamnan ma. Zaɓen gwamnan daban, shi daban. Kaga marasa lafiya daban, mai shan magani daban. To shi isa Malam Nasiru El Rufai wannan abin da i ya jawo masa farin jini a Kaduna, kuma dukiya da irin ga cewa wallahi ba zai ba irin waɗannan 'yan zaman dakalin ritaya ritaya ɗin nan, ba za a taɓa ba su ko kwabo ba, talakawa za a yi wa aiki da shi. To kaga wannan ya nuna Malam Nasiru mai tausayi ne, ya nuna Malam Nasiru kowa tsaye zai ci zaɓe a Kaduna. Kuma tun da Kaduna take ba a taɓa mata aiki na gari wallahi irin lokacin Malam Nasiru ba, tun da aka fara demokuraɗiyya, tun daga 99. Saboda ba dan wani abu ba, hannu zai gani, kafa ta taɓa, ido ya gani, sannan hannu ya taɓa. Haka aikin Malam Nasiru yake. Kaduna in ka barta da shekara 18 ko 19, idan ka je Kaduna sai ka tabbata wallahi sai an maka jagora ka bata, saboda hanyoyi Ga ruwa, ga sauran gine-gine da aka yi su ba bisa tsari ba, duk an bi su an rusa, an zo an yi abubuwa masu tsari yanda mutane za su zama suna cikin walwala.
Kan mai uwa da wabi fa aka ce ya ringa yi, har ma shugaban ƙasa na wancan aka ce wai ya sa masa wai bulldozer Aka markaɗe gidajen 'yan maya irin su Hunkuyi da shauransu.
To yanzu idan Jimana. Ba magana irin su Hunkuyi ba, ya zo ya yi gida akan kwana, dan me ba za a zo a rushe ba? Saboda dan yana takarar gwamna ko dan yana PDP? Ba daidai ba ne. Kuma ka je ka ga tsarin Abuja a lokacin da Malam Nasiru ba a bashi minista ba, ka je ka ga yadda take cikin ramukan nan da sauransu. In ka duba wajen inda ake canjin nan, ka duba ka gani. Amma Malam Nasiru gaba ɗaya sai da irusu su ya ruguza su, da ko wajen shan iska babu a Abuja. Amma yanzu ka je ka gani garden, garden, garden ga sanan babu iyaka, an yi wajen ɗan cin abinci da ɗan shaye-shaye a ciki. Wannan basira da ilimin Malam Nasiru ne ya sa yi wannan. Amma wannan bai da basira, bai kuma da tunani. Tunaninsa kawai ya zama kamar tunanin wata mujiya ko kuma a ce tunanin mikiya. Ba abin da ike hange illa ya hango nama izo i cafe, izo i raba da kashi, sai ƴan uwansa, sai ƴan koransa da kafi gwamnansa. Hatta kwamishinoninsa ba sa sanin abin da yake tafiya a gwamnatin. Chief of staff ɗinsa da sakataren gwamnati sun zama hoto. Idan zai ba da kwangila, sai dai ya ba da kwangila, babu maganar a shigar da ita council meeting ko kuma a zo a yi a bajeta, watan kowa izo i menene ake cewa, na manta da kalmar Hausa.
Yanki rabonsa?
Ba magana haka bane. Watan kamar a ce ai kowace kwangila zaka iya yin promo, ka fahimta?
Fitar da tanda.
A fitar da tanda. To amma shi babu tanda a Kaduna. Shine tandar, shine kwangilar, shine mai kamfanonin da sauransu. Ana zargi kamfanonin din nasa ne, in kuma ba nasa bane, kamfanonin na makusantansa ne yake kama karya. Yan majalisar jiha sun zama kyan wallami, ba cizo ba ya kwashi, sai abin da i da su, saboda ya mallake su. Suka zo suka kirkiri ƙarya cewa ma Nasiru ya ci kuɗi biliyan kaza, biliyan kaza. Akwai kuɗaɗe da yawa da ba a ma ba gwamnatin Malam Nasirin ba. Na san sun yi press conference yau kamar kwana 5 ne. Waɗannan kuɗaɗe ba su ma shigo aljihun gwamnatin Kaduna ba, ballantana a ce Malam Nasiru ya kashe su ta hanyar ba daidai ba. Akwai miliyoyin dala da yawa wanda yake ba a sakan masa ba, har ya bar gwamnati ba a bada wannan kuɗin ba.
Ai bashi ne ko?
Bashi ne, har ya hau gwamnati ba a bada wannan sauran cikon kuɗin ba. Amma waɗannan da yake gidadawa ne, 'yan majalisar ba mulkin suka sani ba, gwamnan ba mulki sani ba, sakataren gwamnati ba mulki sani ba, chief of staff ba mulki sani ba, suna nan in gaya ma gaskiya, suka zo aka yi wannan mummunan abin. Kaga kenan akwai rashin ilimin abin, sannan kuma sun jahilci gwamnati yadda take. Shi yasa an ce ba su iya ba kuma ba su koya ba. Shi yasa Malam Nasiru, abin da yi, Allah ya saka masa da alheri, mutanen Kaduna suna tare da shi. Kuma Malam Nasiru ba gudu babu ja da ba, jarumin gaske ne, namiji ne mai kwazon iga an nemo wa arewa yancinta ko an nemo wa jihar Kaduna yancinta.
Kana sane da abin da ake maganar yana neman ya faru tsakaninsa da su Kwankwaso?
To idan ya faru mene? A ba zai faru ba, saboda abin da yasa ai tafiya, duk tafiyar da kaga ko hanya ce ta haɗa ka da Kwankwaso, ka roki Allah ya raba ku, saboda Kwankwaso annoba ne a siyasa. Ba shi da wani katabus illa i zama ɗan kama karya ne. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa mutum ne mara adalci. Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa, shi yasa tafiyar su ba za ta yi da Malam Nasiru El Rufa'i ba.
Ziyara fa kai masa.
Ziyara, duk da kai masa ziyarar, ai daga ƙarshe sai ka duba ka gani, ba za ka ga ƙarshen fim ɗin. Ai ba a haɗa ruwa da mai su tafi daidai, ƙarya ne. Shi yasa dole Malam Nasiru a wannan group ɗin nasu sai sun bar Rabi'u Musa Kwankwaso, saboda abin da yasa mutum ne shi wannan ake zargin muciyin amana ne a jama'iyya, a siyasa. Mutum ne wanda ake zargin baya ganin girman kowa a ƙasar nan baki ɗaya, amma idan ruwa ya ci shi ya ringa tafiya wajen manya kenan, ina neman alfarma domin a taimake shi. To don haka